بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka tarar da ku a nan birnin Abidjan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, kuma ya dace da ranar 2 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya.
Allah, ku haɗa da wannan sai ku riƙe. Ku haɗa. Voilà.
Mun saurari karatu mai shiga zuciya daga Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato, ‘yan uwa, mu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar kasancewar mu musulmi. Inda yau mu ba musulmi ba ne, da ba mu haɗu da ku a wannan wurin ba. Inda mu ba musulmi ba ne, da wannan ƙaunar da take tsakaninmu da ku da babu ita. واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Allah ya ce da kafin musulunci ku abokan gaban juna ne. Waɗansu suna haurawa waɗansu, waɗansu suna kashe waɗansu, waɗansu suna danne haƙƙin waɗansu. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ni'imar Allah ce ta musulunci har ta sa muka zama ɗan uwan juna. Ni'imar Allah ce ta musulunci ta sa Allah ya haɗa kanmu. Idan ba musulunci ba, ba abin da yake kawo haɗin kai tare da zuciya, sai dai haɗin kai tare da gangan jiki kaɗai. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakin Allah allafa bainahum. Akwai abubuwa da yawa da suke haɗa kan mutane. Ƙwallon ƙafa yana haɗa kan mutane. Siyasa tana haɗa kan mutane. Ƙabilanci yana haɗa kan mutane. Kasuwanci da kuɗi yana haɗa kan mutane. Amma ba zai taɓa iya haɗa zukatan mutane ba. Shi yasa Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Inda ba don mu yanzu musulmi ba ne, da yanzu ba sunan mu arna. Amma saboda alfarmar Allah gare mu yasa ya canza mana suna, kuma shi ya raɗa mana sunan nan, huwa sammakumul muslimin. Inda ba don alfarmar Allah ta cewa mu musulmi ba ne, yanzu da mun kasance ba ma da addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan Falan yuqbala min. Kuma duk wani addini da kai a duniya in ba musulunci kai ba, to ba za a karɓe shi a matsayin addini ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Kuma duk addinin da kai in ba musulunci ba ne, sai kai asara a ranar kiyama. Yanzu Allah ya sa muna layin nasara ba na asara ba. Inda ba don alfarmar Allah ta musulunci ba, da mu ba mu kai mu zama musulmi ba wallahi. Saboda muhimmancin musulunci ba, annabawa ma wa'azi suke wa mutanensu, ai wa 'ya'yansu, su yi wasiya kafin su mutu, su ce ku tsaya ku riƙe musulunci. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya baniya inna Allah astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kai waye maka wasiya ka musulunta? Waye maka wa'azi ka musulunta? Fa asbahtum kawai bi ni'matihi muslimin. Ka tashi ne kawai ka samu kai musulmi ne. Dukkan mu walillahi alhamd an haife mu a cikin musulunci, kuma muna cin moriyar musulunci, kuma duk inda Allah ya tanada wa musulmai da yardar Allah za a shiga da mu. Amma ba wa'azi aka mana muka shiga musulunci ba, kyauta Allah ya mana rajista muka samu kanmu a ciki. Inda ba don dalilin musulunci ba fa, da ba ruwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mu. Ka dubi kafirai yanzu, in aka yi magana akan Alkur'ani su mai da shi abin dariya. Kai kuma in aka faɗa sai ka yarda. Kai ka san me yasa kake yarda? Haka kawai ne fa Allah ya daidaita zuciyarka ka zama cikin waɗanda in an faɗa za su yarda. Waɗancan ɗinan da kake gani, kawunan ku iri ɗaya ne, idandunan ku iri ɗaya, amma lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zuciya irin taka amma su ba sa ganewa. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido irin naka amma su ba sa gani. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma su ba sa ji. Kai ne yasa kake ji? Bambanci ne tsakanin irin idonka da nasa. Ta yiwu kai sai ka sa gilas ma kake gani, shi kuma baya sa gilas. Inda za a hangi abubuwa a fili ya fi ka ganin hanya, amma kuma ya kasa gane hanyar da za a je zuwa wurin Allah. Sai Allah ya ɗora ka ɗoɗar akan hanyar Allah. Menene kai yasa Allah ya baka wannan? Kai ma baka sani ba. Wannan ni'imar Allah ce kawai kyauta. Su fan ana karanta musu Alƙur'ani, qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Sai su ce wannan maganar banza ne, mu ma za mu iya. Qur'anin fa kai ka duba ana faɗa yana ƙara maka imani, su kuma suna cewa iti bi qur'anin gairi hadha aw baddilhu, ka kawo wani sabon Qur'anin ko ka canja, mu ba ma son irin wannan. Ka je da suke izgili wa Alqur'ani. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wannan shi ma ya nema ne aka rubuta masa, aka riƙa masa shifta. Haka suke wa Alqur'ani. Idan ana karanta musu karatun Alqur'ani, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, kana gani zaka gane suna ki, ba sa son wannan abun. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Kai ka ce za su wabci masu karanta musu Qur'ani ne. Amma kai ana karanta maka, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kai ka san ya aka yi aka mai da kai haka? Wata rana ce ka wayi gari kawai sai ka ji ka kayar da haka ka tashi a cikin wannan. Wallahi jama'a, mu gode wa Allah. Jama'a, inda ba don mu musulmi ba ne fa, da mu ɗan wuta ne. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Duk mutanen da kake gani a duniya in ba musulmi ba ne, dukkan su ƴan wuta ne. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da hannu ransa raina yake hannunsa, duk wanda ya ji labari na kuma bai yi imani da ni ba sai ya shiga wuta, ko ba nasare ko ba yahude.
Kai ka yi imani da shi, kana kan hanyar musulunci. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, waɗanda suka gan shi, suka ji shi, suka taɓa shi, suka rayu tare da shi, suka yarda da cewa shi mai gaskiya ne, amma sun ƙi karɓarsa, ciki har da ɗan uwan mahaifinsa. Kullum kana karanta tabbat yada Abi Lahab, ɗan uwan mahaifinsa ne shi, sayasla naran zata lahab. Kai kuma in Allah ya yarda, lakum jannatun na'im. Kuma mu gode wa Allah akan wannan. Kullum kamar yadda nake yawan faɗa, mu baƙaƙen fata, wallahi mu gode wa Allah da Allah ya mana ni'ima. Ba za ka gane kai wane ne ba sai ka yi rayuwar duniya, ka yi gogayya da duniya ta yau, yadda ta ɗauki wane ne baƙar fata. Amma galibin jajayen fatan nan waɗanda la yu'minuna billahi al'azim, dukkansu za su shiga wuta. Kai kuma baƙar fatan da da ake ganin ka a nan ba kowa ba, da yardar Allah ku ne sahun farko a cikin aljanna. Su je su riƙe jar fatan su, su je su riƙe kuɗaɗen su, su riƙe tattalin arzikin su, su riƙe makaman su, su riƙe wacece, da yardar Allah. Kai kuma innaka la'ala hudan mustaqim. Kai Allah ya ce kai kana kan tafarki madaidaici. Allah ce ka faɗa ma ka ce innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Yanzu muna tare da malam, daga cikin maganganunsa irin na hikima ɗin nan yake cewa ka dubi yadda Allah maɗaukakin sarki ya mana gata. Idan za ka nemi duniya, sai Allah ce ka je ka nema da kanka. Ya ce fabtagu inda Allahi rizq, ku je ku nemi arziki a wurin Allah. Shi yasa in za ka yi kasuwanci, ba za ka buɗe Qur'ani sai ka ga wanne za ka yi ba. In za ka yi sana'a, ba za ka buɗe hadisi sai ka ga ya ce a'a, ka zama tela, ka zama bakanike, ka zama kafinta. Allah ba zai zauna yana koya maka wannan. Kai ka san yadda za ka yi da kanka. Wannan duniya ne za ka nema, amma in ka zo neman lahira, sai Allah ya rubuta komi, kuma ya aiko wanda ya fi son sa sama da kowa, sai ce zai koya maka yadda za ka zo ka shiga aljanna. Kuma da ya tashi sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai da ya cika shi gaba ɗaya bai bar komi ba. Kuma sai ce wa raditu lakum al-islam dina, ga addini na baku a cike, ku karɓa ko ku je ku yi ta yi, ku zo ku same ni ku shiga aljanna. Wata ni'ima kake so Allah ya maka sama da wannan? Shi yasa Allah ya ce Allah ya gama muku komi. Kuma Allah da ya tashi mana a musuluncin ma, sai Allah ya zaɓa mana musuluncin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah ya ga dama da kai musulmin zamanin Annabi Nuhu ne.
Gaskiya ne.
Inda Allah ya ga dama da kai musulmi ne cikin jama'an Zulkarnain. Amma sai Allah ya sa kana cikin layin waɗanda Allah ya ce waɗannan na musamman ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin. Me muke nema ne a wurin Allah? Abinda saƙon malam yake cewa shine, don Allah jama'a, ba wata ni'ima da muke jira da Allah bai mana ba da Allah ya ba mu musulunci. Mu riƙe wannan musuluncin sama da yadda za mu riƙe komi. Yanzu idan zan ba ku misali, arne wanda bai yi imani da Allah ba, shi ba ya rasa komi gaba ɗaya, calculation ɗin ya rushe masa. Me muka zo yi a duniya? Mun zo bautar Allah ne. To amma shi a ganinsa ba abin da ya zo yi ba kenan. Ku duba da ikon Allah, ba ku kuke kera waya ba, gashi dukan ku kowa yana da waya. Kowa yana robobi ma yawa, ba ku kuke yi ba. Sai Allah ya sa tun da su ba su zo su bauta wa Allah ba, to su zo su bauta muku, su yi ta muku waɗannan abubuwan, ku kuma ku yi ta tarawa kuna amfani da shi, ku mora, kuma an mutu ku je aljanna, su kuma su shiga. Shi ne ni'imar Allah kenan. Sai Allah ya sa su suka fi ku iya kere-kere, suka fi ku iya komi, saboda in ba su iya wancan ba, to tunda ba su da amfani, ba za su yi abin da suka zo yi a duniyan ba.
To bari su yi wa waɗanda suka san me suka zo yi a duniya, ku kuma ku je ku yi ta bauta wa Allah a masallatai, su kuma su ta kera muku kuna cin moriyarsa. Jama'a, mu riƙe addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya ce ni na zaɓa muku wannan addini, wa raditu lakum al-islam dina. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan wannan hanyar. Kuma shi yasa dukkan mun nan, duk wanda Allah ya sa zai shiga aljanna, sai ya shaida cewa Allah ne ya bashi musulunci kyauta. Duk wanda zai shiga aljanna sai ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shi yasa kowa in ya shiga sai ce Allah ne ya masa komai saboda ni'imarsa. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Allah Ubangiji ka ƙara mana ni'ima, ni'ima ta musulunci da imani. Allah ka karɓi musuluncin mu. Allah ka gafarta kurakuran mu. Allah ka ƙara mana ƙauna akan tafarkinka da tafarkin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.